Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa wajen sauraron kalamai da maganganu da ba a ƙoshi da su, ba a gajiya da su, ba a ƙosawa da su. Su ne daɗaɗan maganganu na fiyayyen halitta annabinmu Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Yau ma gashi mun dawo mun ɗauko wani hadisi shi ma mai muhimmanci ƙwarai da gaske, umurni ne bisa waɗansu laduba da waɗansu halaye da ɗabi'u kyawawa da ake so a ga lallai al'umma gaba ɗaya suna wato ɗabbaƙa su, suna amfani da su. Abu Musa Al'ash'ari, Allah uban yarda da shi, sahabin nan dai mai albarka da daraja da kima, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa inna min ijlalillahi ta'ala, lallai lallai wa lallai yana daga cikin girmama Allah Maɗaukakin sarki da daraja Allah Maɗaukakin sarki, ikramu dhishaibatil muslim, girmama ma'abocin furfura musulmi. Duk musulmin da ya girma ya girma har ya yi furfura, to girmama wannan dattijon, girmama wannan mutumin yana daga cikin girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Ya salam, la haula wala quwwata illa billah. Allah ya sadar da girmama shi da girmama dattijo mai furfura a musulunci. Wa duk inda kaga dattijo mai furfura a musulunci, mai furfura dai in general a musulunci, lallai an taɓa shekaru a duniya. To lallai wannan ya cancanta a girmama shi, a daraja shi, a mutunta shi, a kimanta shi. Kimanta shi da mutunta shi da girmama shi da daraja shi yana tamkar girmama Allah mahaliccinka kake yi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hamilil Qur'ani, Allahu akbar, yana da wallahi tabbas tabbas lalle yana daga cikin girmama Allah ka girmama mahaddacin Alƙur'ani, ka girmama masanin Alƙur'ani, ka girmama mai aiki da Alƙur'ani mahaddacinsa. Ghairul jafi fihi, wanda baya wuce iyaka da guluwi, ba mai neman duniya da Alƙur'anin ba, ba mai neman maula da Alƙur'anin ba, ba mai nuna riya da neman wani abun duniya da Alƙur'anin ba. A'a, mahaddacin Ƙur'ani, mai tsoron Allah, mai ɗabbaka Alƙur'anin, mai aiki da shi, mai halatta abin da Ƙur'ani ya halatta masa, mai haramta abin da Ƙur'anin ya haramta masa. Wa ikramu dhis sultanil muqsit, da girmama shugaba mai adalci. Wallahi yana daga cikin girmama Allah ka girmama shugabanka mai adalci, ka daraja shi, ka kimanta shi, ka bi umurninsa matukan bai umurce ka da saɓon Allah ba. Ka kare harcenka daga masa jafa'i da zagi da kuma yi masa ƙazafi da cin mutuncinsa. Manzo Allah sallallahu ya umurce mu da yin waɗannan abubuwa. Girmama mai furfura a musulunci yana daga cikin girmama Allah. Girmama mahaddacin Alƙur'ani mai aiki da shi, wanda baya nema wani abun duniya da shi ko tsubbu da shi ko ba da waɗansu laƙuna da shi a fake da shi, da mai aiki da shi, da mai halatta abin da ya halatta, da mai haramta abin da ya haramta masa shi ƙur'anin, da kuma shugaba mai adalci. Girmama su tamkar girmama Allah ne mahaliccinmu, mahaliccin sammai da ƙasai, mai renonmu. Allah Ubangiji ya sa wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga kunnenmu, mu yi aiki da shi, mu tabbaka shi. Allahumma amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.